Malam, menene falalan wurin wanga da muke ciki?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. A nan inda muke yanzu, kamar yadda muka sani, shine masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wuri ne wanda yake a cikinsa akwai inda a sammai da ƙasai da ko'ina ma, watan Allah a sama da ƙasa da ko'ina ma bai wuri kamar wajen da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kwance ba. Waje ne wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓe shi, aka yanko fuloti daga aljanna, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa ingantaccen hadisi, baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Wuri ne wanda yake nan ne wuraren da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, nan ne ya kai ya kawo, nan ne in kai kowane waje ka tsaya a wajen kai shi'urin cewa wani lokaci fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsayawa a wannan wajen, ko ya taɓa zama a wannan wajen, ko ya taɓa wucewa ta wannan wajen. To babu wani waje wanda kuma ya kai irin wannan wajen daraja. Shi yasa Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, da hadisi ya ce, salatun fi masjidi hadha bi alfi salatin mimma siwahu min al-masajidi illa al-masjid al-haram. Sai ya ce ai shi a wajen sama to har shi al-masjidul haram din shi kuma sallah a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ma sallah a ɗakin Ka'aba shi kuma sau 10. Saboda haka za a iya cewa ibada a wannan wajen, babu wani waje wanda ibada ya kai a yi ibada a wannan wajen Faɗin wuraren da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, kamar yadda Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, yake gani.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Kuma ma dai mu gaba ɗaya dalilin mu, kamar yadda shehin mu Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yarda, yake faɗi, muradu hajijil bakhirati jami'ihim jananun wa azwajun min al-huri wal khawal, wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzila ardan kana fiha wa dha bajal. Mu muna zuwa nan kawai don mu ga wannan wajen, a ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tsayawa a wannan wajen. Wannan wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kallon wannan wajen da idanunsa. Wannan wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa bi ta wannan wajen.
Alhamdulillah.
Babu wani abu wanda ya kai wannan girma da daraja a cikin zukatanmu. Mun gode Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, ya azurta mu da ni'imtuwa da ni'imomar aljannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu radiyallahu anhu yake cewa, wa adkhulu jannatin na'imi wa lam amut. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya azurta mu da hajji mabrura.
Amin ya
Allah Ubangiji ya sa mu koma kamar yadda Allah subhanahu wataala yake so da hajji da take karɓaɓɓiya Wajensa subhanahu wataala.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Kuma muna gaida ƴan uwanmu gaba ɗaya wanda suke gida, muna masu fatan alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Allah subhanahu wataala, waɗanda ba su sami daman, Allah bai azurta su da ni'iman hajjantan ɗakinsa ba, Allah ya ba su iko.
Amin ya Rabbi.
Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasashen mu lafiya.
Amin ya Rabbi.
Yalwata arzikin mu.
Amin ya
Allah ya biya ma ƴan uwa dukkan bukatunsu na alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Alfarman mai wannan wajen ciki.
Amin ya Rabbi. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, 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 shukran. Wanga shine Sheikh Makari, limamin babban masallacin Abuja. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.